اللهم صل على رسول الله، على رسول الله وآله.
محمد
اللهم صل على رسول الله، على رسول الله وآله.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيب إله العالمين أبو القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم أجل لوليك الفرج واجعلنا من أنصاره وأعوانه يا كريم. Yan uwa masu kallon mu masu albarka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri, wato shiri na da muke kawo muku mai taken ɗan gatan Allah Ta'ala, shiri da muke kawo muku dangane da matsayi na manzon tsira, manzon rahama, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To yau ma dai muna tare da babban bakon namu, wato gafata Malam Muhammad Ali. Gata malam, barkanku da karisuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To masu kallon mu, kamar yadda dai sati da ya gabata malam ya kasance yana kawo mana wasu dalilai ne da suke ƙarfafa dalili na farko da ya kawo mana dangane da halasci na istighfari kenan, ko neman tawassuli da manzon tsira, manzon rahama, sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wato wanda yake a nan duniya kenan da kuma bayan wafatinsa. In ba manta ba, malam ya kawo mana ka'ida ta farko ko dalili na farko, wanda shine wannan ka'ida ta umum kenan, wanda kuma malam ya yi bayani yake cewa mai ishkali zai iya ishkali ya ce a wannan ba ta fa'idantar da umumi da sauransu. Duk mun yi wannan bayani, malam ya mana wannan bayani. To sai malam ya ɗauko bayani dangane da wasu dalilai kuma da suke ƙara ƙarfafa wannan dalili na farko da ya kawo, sai zamto sati da ya gabata lokaci ya yi halinsa. To insha Allah yanzu dai kai tsaye za mu koma ga malam domin ya ɗora mana daga yadda muka tsaya ɗin. Ga ta malam, gare ku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على السيد الأكبر والقمر الأنور شفيع المذنبين يوم الفزع الأكبر وملاذ الخائفين في المحشر صاحب الحوض والمنبر رسول رب العالمين الموصي أمته باتباع الثقلين النبي العربي المؤيد والرسول الهاشمي المسدد أبي القاسم مصطفى محمد.
اللهم صل على محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.
إلهي آمين.
‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam.
So alhamdulillah, kamar kullum muna yi ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya sake dawo da mu a wannan wuri mai tarin albarka na gidan TV Alwilaya Hausa, a inda muke karantar da kawo kanmu abin da ya sawwaka dangane da abin da ya shafi mawdu'u na Maqamatul Mustafa sallallahu ta'ala alaihi wa alihi. Abu na farko, muna taya al'ummar musulmi na faɗin duniya baki ɗaya da shahada ta al'imamu Ali alaihi salam, wa bil akhas musamman ma waɗanda suke mabiya makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam. Wannan kenan. Abu na biyu kuma sai abin da kuka yi bayani yanzu dangane da abin da ya shafi mu'ayyadat da muke kawowa ko da muka kasance muna kawo masu kallon mu. A sati da ya gabata mun kawo mu'ayyid na biyu ne, wanda muka kawo kissa ta wani balarabe wanda ya zo wa al'imamu Ali alayhi salam bayan kwana 3 da wafatin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, inda ya nuna wato laifuffukansa, yana neman wato tuba a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, amma ta hanyar shi manzon Allah din sallallahu ta'ala alaihi wa alihi.
Balarabe kenan.
Bayani ya riga ya gabata, wanda muka ce har kabarin nasa ya je ya kasance yana ɗebi wato kamar yashi ko kuma ƙasa yana watsa ma kanshi, saboda wato kasawa irin ta ɗan adam, yana ganin cewa shi Mai laifi ne, bai cancanta ba da ya samu wato rahama ta Allah subhanahu wa ta'ala sai ta hanyar abin da ya shafi wato manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi.
shi mai laifi ne.
So a wancan satin muka ce za mu kawo kaman dalilan da suke ƙarfafa mana abin da muka faɗa a kai, wanda ke nuna cewa duniyar musulunci ta yi ittifaƙi, illa waɗansu mutane, misali kamar yadda muka kawo a zaman da ya gabata cewa Wahabiyawa, mabiya ita wannan makaranta ɗin, sukan nuna cewa ai abin ba haka yake ba, al'amarin ma ba haka ba ne, ko su ce ma biɗa ne, ko su ce shirka ne, ko abin da ya kama da haka. Wanda mun sha kawo masu kallon mu littattafai na musulunci a irin wannan fage ɗin, a kuma irin wannan wato lokaci ɗin, don mu nuna wa duniya da cewa abin da muke faɗa gaba ɗayan al'ummar musulmi shi'atan wa sunnatan sun yi ittifaqi. Shi ya sama a lokaci guda idan muka ce wato sunna, muna nufin yan uwanmu Tijaniya, Qadiriyya da sauransu, wato sufiya bisura mai ake bi sura amma. Amma in muka ce Wahabiyawa, to waɗansu wato tsirarin mutane ne kaɗan wanda kuma suke so kamar su mayar da akalan addini ga baki ɗaya cewa shine abin da suka yi imani da shi ko kuma abin da malamansu misali suka kafa.
Wanda dama ita makarantar nasu akan abin da ta ɗori kenan.
Ahsantum. Su babu wani wahayi da ya zo musu illa wa iyaz billah wahayi na shaidan, an gane ko? Shine ya zo ma malaman su irin su Ibn Taymiyya, irin su Muhammad Abdul Wahab, suka yi ƙoƙarin ganin cewa sun nuna wa duniyar musulunci da cewa manzon Allah ai mutum ne wanda yake wa iyaz billah kamar kowa, bai da waɗansu maqamat, bai da wani matsayi, bai da wata daraja. Wanda a irin wannan zama din mun kawo littattafai masu yawan gaske, kuma ba mu gushe ba muna kawo masu kallon mu domin su wadata da masadarai waɗanda muke kawowa domin su bibiya su ga cewa ashe dai musulunci ga yanda yake. Musulunci qatibatan, musulunci gabaki ɗaya ya zo da me? Ya zo da girman manzan Allah ne.
Sosai kuwa.
Ya zo da cewa in ba manzan Allah to ba wani musulunci, kuma bayan da za a kimanta manzan Allah da wani mutum. Ko mu a shi an ci ba ma haɗa manzan Allah da Ahlul Bait alaihi wasallam, shi matsayinsa daban yake, an gane ko? Shi ba a haɗa shi da wani a wajen daraja, an gane ko? Saboda me? Saboda ya fintinkau, ya wuce me ake cewa Ya wuce kakaf gaba ɗaya, wuce kowa da kowa a wajen daraja da matsayi.
wato koli kenan.
Saboda kenan ban mu ga dalili ba da zai sa wata al'umma, waɗansu tsirarin mutane su fito a gefe su ce ga irin matsayinsa. To ba zan so in shiga cikin wannan gona da mazan kawo dalili wanda su malamai na ahli sunna suke wato ta'ayidi akan abin da muke faɗa, musamman akan ita wannan kissa din wadda muka fara kawo masu kallon mu a ƙarshen zama da ya gabata, a satin da ya gabata. Akwai littafi
wato dalilin da ke ƙarfafa abin da muka kawo a baya kenan.
Ahsantum, abin da muka kawo na cewa wato ga balaraban nan na ƙauyen nan wanda ya je wurin kabarin manzan Allah, wala Allah wani ce to ai wancan lokacin inda kuka faɗi wannan cikin wani littafi ne wanda yake me ake cewa kwara ɗaya. Sai mu ce ba littafi ba ne kwara ɗaya kawo wannan kissa ɗin, akwai littattafai masu yawan gaske wanda daga ciki ma har da littattafai na wanda yake shi akan tafarki yake na wato Maturidiya, akan mazhaba ta me sunna wal jama'a, shi ma ya kawo bincike na musamman akan cewa ya halatta a zo manzan Allah ko da bayan ya yi wafati ne a nemi buƙata a wurin sa. Mu karanta mun samu lokaci. Wannan littafi ne mai suna Alkashfu wal Bayanu, wato shi wannan tafsir ne, Alkashfu wal Bayanu al-Ma'ruf Tafsiru Tha'alabi. Wannan tafsiri ne sananne ga duka wanda yake musamman karanta littattafai na musulunci ko kuma tafasirai na musulunci. Shi wannan tafsiri na tafsirin Tha'alabi, a cikin shi za mu kawo ita ma wannan kissa wacce muka kawo a satin da ya gabata. Lil Imami Abu Ishaq Ahmad al-Ma'ruf bil Imami al-Tha'alabi, dirasa wa tahqiq al-Imam Abi Muhammad ibn Ashur, muraja'a wa tadqiq al-Ustaz Nazir Sa'idi, Daru Ihya Turas al-Arabi, inda aka buga shi wannan littafin. Kasantar yanzu ba mu da kyamara balantana mu nuna masu kallon mu, illa iyaka dai mun faɗi shi tafsirin ga mai buƙata sai zamanto ya bibi shi littafin wannan. A cikin shi wannan littafi na wato tafsirin Tha'alabi, juz'i na 3, shafe na 339, ya kawo irin kisan da muka kawo a satin da ya gabata. A nan wurin yake cewa rawa as-Sadiq an Ali alaihi salam. Anan ma shi da kanshi rubuta wannan. Na so a ce akwai kyamara da masu kallon mu sun ga yadda ma aka rubuta wannan. Abin da ya rubuta shi mai tafsirin cewa yayi rawa as-Sadiqu an Aliyin, sai yayi kaman bracket guda biyu, sai ya ce mi alaihi salam, bai ce ba ma radiyallahu anhuma. Tafsiri ne nawa? Tafsirin Tha'alabi. Tafsiri ne wato sananne tun karni na 4 ya rubuta shi wannan tafsiri ne zuwa karni na 5. Saboda kenan masdari ne wanda yake da daɗe. Ahsantum. Yake cewa an ruwaito mi Al-Imam Sadiq alaihi salam ya rawaito daga Ali.
Imam Ali.
Sai ya ce wato alaihi salam, amincin Allah ta'ala ya tabbata a gare su duka guda biyu ɗin, ke cewa qala qadima alaina imru'un. Anan imru'un ya ce, a can idan kuna iya tunawa cewa a arabi ko a arabiyun.
Sosai haka.
Nan sai ce qadima alaina imru'un indama dafanna Rasulallah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bi salasati ayyamin farama bi nafsihi ala qabrin nabiyyi alaihi salatu wassalam, kamar yadda shi rubuta alaihi salatu wassalam, wa hatha ala ra'asihi min turabihi wa qala ya Rasulallah. Shi wa shi wannan mutumin, tunda cewa ya me kadima imru ana wani kace bai ce ba a arabiyun. Wa qala ya Rasulallah, qulta fasami'ina qawlaka wa wa'aita min Allahi fa wa'aina anka wa kana fima anzala Allahu alayka walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfaru Allah wastaghfara lahum ar-rasulu lawajadu Allah tawwaban rahima. Faqad zalamtu, shi wannan mutumin, faqad zalamtu nafsi.
Wato kamar dai wancan ibara.
Jazakumullahu khairan. Ai shi sa muka ce me ta'ayidat.
Ta'ayidat ne.
Tana yiwa idan muka kawo waje ɗaya ko wuri ɗaya, wani ce to ai littafi guda ne ko kawo, shi yasa muka kawo me masu yawa.
ga dalilan da suke ƙarfafa Wancan.
Ahsantum. Yake cewa mi faqad zalamtu nafsi faji'tuka litastaghfira li fanudiya min alqabr annahu qad ghufira lak.
Alhamdulillah.
Ruwaya daga al-Imam Sadiq, limami na shidda daga cikin jerin limamai na shirya bayan manzo Muhammad dan Abdullah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, wanda yake shine
shirya. Malamin Maliku dai da Abu Hanifa da duka waɗannan mazahib.
Jazakumullahu khairan. Ahsantum, ahsantum. Wato shine malamin waɗannan mazhabobi ɗin guda huɗu.
Sosai kuwa.
An gane ko? Shine al-Imam Sadiq, sun san sa malamai masu ilimi wanda suka yi karatu sun san al-Imam Sadiq alaihi salam, Jafar Sadiq sun rige sun san shi. Shi kuma yake cewa daga Ali ya samo wannan ruwaya din, tunda dama muna da wannan hadisi din wanda ke cewa an aba maza an aba'i an jaddi an Ali ibn Abi Talib alaihi salam.
Akwai wannan. Silsila.
Ahsantum, silsila. Yake cewa wani mutum ya zo mana a lokacin da muka rufe ko muka bizne manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam bayan kwana 3. Yake cewa da ya zo a wurin kabarin na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, sai ya ɗebi ƙasa, me ake ce, afwan, sai ya kaman ya wurgar da kansa.
Ya wurgar da kansa, ya faɗa abun nan.
A ina? Ya Ahsantum, ya faɗi akan shi kabari din. Bayan ya faɗi, sai ya ɗebi ƙasa ta kabarin manzon Allah yana mi yana zuba wa kansa ta wannan kabarin nasa. Sai yake cewa ya Rasulullah, ya kai manzon Allah, yake cewa qulta fasami'na, ka faɗa mana komai mun ji. Yake cewa fasami'na maza qaulak, yake cewa wa wa'aita min Allah, wato ka sha daga Allah, ka karɓo daga Ubangiji. Yake cewa kuma mi fa wa'aina an ka, mu kuma mun ji daga gare ka, mun karɓa daga gare ka. Wa kana fi ma anzalallah alaika, ɗaya daga cikin ababen da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar maka shine akwai ita wannan aya din, walau annahum izzalamu. Daga nan sai ke cewa mi, sai ke cewa faqad zalamtu nafsi, sai da ma ya kawo mi qad ta tahqiq.
Litahqiq.
An gane ko? Yake cewa faqad zalamtu nafsi, tabbas na zalunci kaina, in shi wannan mutumin.
Zalamtu nafsi, Kaina.
Yake cewa faji'tuka litastaghfira li, na zo maka dan kai mi, dan ka nema mani gafara a wurin Ubangijinka.
nema mun gafara. Tunda dama ga abin da aya ta ce.
kana matsayi. Ahsantum, walau annahum iz zalamu anfusahum Ja'uka.
zalamu ja'uka.
Mun riga mai bayani a baya. Yake cewa mi fanudiya min alqabr, daga cikin kabarin sai ji sauti annahu qad ghufira lak, an ce mishi mi An gafarta maka, tashi kai mi ka tafi, baka da wani laifi yanzu.
An gafarta.
Albarkacin wa aka gafarta masa?
Manzo Allah sallallahu
Sannan kuma yanzu ina ya ji kira? Daga cikin kabari.
Daga kabarin manzo.
Sannan kuma yanzu a wani lokaci ya zo manzan Allah? Bayan wafati kuma yana rai.
Bayan wafatinsa.
Ahsantum, yana cikin kabari ya zo manzan Allah. Ma'ana manzan Allah yana kabari, shi kuma ya zo a wurin sa yana neman me? Yana neman manzan Allah da ya nema masa gafara a wurin ubangijinsa. Ba mu da lokaci, bari in ƙara faɗin wani masdari din na shi littafi na tafsir ɗin.
Jayyid.
Muna da tafsir al-Qur'an al-Azim, shi ma wal Allah zai zama tawa anan mun yi ishara akan shi, amma kafin nan zan nuna wato wani tafsirin na al-Bahr al-Muhit, wanda yake shi ma tafsiri ne ma'arufi. Yake cewa al-Bahru al-Muhit, anan wurin bai ma rubuta shi tafsir ɗin ba.
Jayyid.
Abin da ya rubuta unwanin shine al-Bahru al-Muhit, tasnifu asir madha Asiruddin Abi Hayyan Muhammad bin Yusuf ibn Ali ibn Yusuf ibn Hayyan. Yake cewa al-Garnatiyu Al-Andalusiyu, yake cewa al-mutawaffa 745. Saboda kenan wannan tafsiri nawa na Andalus.
Andalus.
An gane ko? Muhammad bin Yusuf, an gane ko? Yake cewa Muhammad bin Yusuf bin Ali ibn Yusuf shine mai tafsirin.
Jayyid.
Yake cewa wanda ya haƙaƙa shi wannan juz'i da wannan juz'i ne na bakwai. Haƙaƙa hadhal juz'u, yake cewa Faɗi al-Maghribi, dan ƙasan Maghrib ne.
Maghrib.
Shi ya haƙaƙa juz'i na bakwai.
Bakwai.
Saboda kenan akwai ajza daban-daban, kowane juz'i akwai mutumin da ya tahqiqi, ya bibe cewa abubuwan da aka rubuta, ya nemo musu masdari, ya ga cewa babu kuskure, ya gyara gwargwadon ƙoƙarinsa kuma gwargwadon iliminsa.
Da ya tahqiqi a kansa.
Juz'i na bakwai, Inda aka buga shi wannan littafi ar-Risala al-Alamiyya a Beirut kenan.
Bakwai.
Shekaran da aka buga shi wannan littafi shekara ta 2015 na miladiya, wanda ya daidai da shekara ta 1436 na hijira na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. A cikin shi wannan littafi na tafsir, wato Bahar Muhit, juz'i na 7, shafi na 165, ga ibaransa shi ma irin abin da yake faɗi a nan wurin, wanda yake nuna cewa ashe kissan ma'arufiya ce, sannan kuma malaman musulunci daga mazhabobi daban-daban Ba wai kawai mazhaba ta ko Malikiya ba, ko kuma ta Shafi'iyya, ko kuma ta Hanafi, ko kuma ta Ahmad ibn Hanbal, dukkan su sun ittifaki sun kawo Sun kowane ya kawo nashi bayani dangane da irin wannan ita aya din.
Sosai kuwa. sun kawo. Sun kawo.
Wallahi mun samu lokaci zaman to mun yi ishara akai. Shi ma ana me yake cewa? Cewa yayi waruwiya an Aliyin, shi ya rubuta mai littafin, waruwiya an Aliyin, anan sai ce karramallahu wajhahu. Kaga a can as-Sa'alabi me yace? Cewa ya Sadiq shi ya rawaito daga Ali, Sai bracket sai ce masu alaihim salam, saboda su sun sha bamban ko a wurin malamai waɗanda suke na musulunci, sun san matsayin jikokin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, ba a haɗa su da kowa.
Daga Ali. Salam. Ko kaɗan.
Su daban ne. Su qiyasul ma al-fariq ne, na'am, wato ba a haɗa su da mi?
Da
Da kowa, da wani, saboda matsayin su Na daban ne, ahsantum.
na daban ne.
Darajan su daban take da sauran darajoji na mutane. Ma'ana sun tsere wa mutane da darajoji a wurin Ubangiji bayan kakansu manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi. Yake cewa wa ruwiya an Aliyin karramallahu wajhahu annahu qala qadima alaina a arabiyun. Shi anan ya rubuta a arabiyun.
Ya kawo.
A can wurin cewa mi? Sa'alabi mi yace? Cewa imru'un, Mutum.
Imru'un.
Amma shine ce qadima alaina a arabiyun ba'da ma dafanna Rasulallah. Shi ma ke cewa bi salasata ayyamin farama bi nafsi ala qabrihi wa hasa min turabihi ala madha wa hasa min turabihi ala ra'sihi thumma qala. Shi anan wurin wannan a arabi din akwai abiyatu da yayi, wato akwai baitoci na waƙe da yayi akan shi manzan Allah din.
Sallallahu alaihi wa
Wannan baitoci din, ga wanda yake da ilimi ko ya karanta, wato me ake cewa ilimi na ilmul arud, suna ce mashi wato bahar al-basit ne. Akwai buhur daban-daban. To a daga cikin waɗannan bahar, shi wannan bahar al-basit ne, saboda bahar al-basit kan fara da mustaf'alun madha fa'ilun mustaf'alun fa'ilun mustaf'alun fa'ilun. To a cikin waƙen da ya kawo sai ke cewa mi? Ya khaira man dufinat fi madha fi turbi. A can za mu kawo wani wuri in mun samu lokaci cewa fil qa'i a wani wurin, amma shine sai ce mi? Ya khaira man dufinat fi turbi a azumuhu. Yake cewa fataba min madha min tibihin alqa'u wal akamu nafsil fida'u liqabrin anta sakinuhu.
Gaske.
Yake cewa fihi al-afafu wa fihi al-judu wal karamu.
Sosai kuwa.
Wannan inji shi wannan Balarabe Dan ƙauyen ya zo da ya faɗi a wurin kabarin manzon Allah, abin da yake wato rerawa na waƙe kenan, baitin da yake ko in ce baitocin da yake yi.
Balarabe. Baitin da yake
Yace ya khaira man dufinat fi turbi a azumuhu, ya kai wanda wato aka bizne ƙasusuwansa, anan kinaya ce a azumuhu, wato yana so ce ya kai wanda aka rufe kai akan kan kaɗan, ya kai wanda fiyayye, wanda fiyayyen halitta wanda aka rufe a cikin wato kabari.
Mafi
Yake cewa fataba min tibihin alqa'u wal akamu. Alqa'u din shi wannan rami din na kabari din, wal akamu din shi wannan qa'a din, wannan wuri din na kwanciya, wannan lahad ɗin, raman da ake sa mutum.
Rami, Wajen da da ake sa
Yake cewa to fataba min tibihinna, saboda wato kyakkyawa ko kuma Ƙanshin manzan Allah shi Ahsantum, shi yanzu kabarin.
Sosai kuwa. Kamshi na manzo. Ya kamsasa abin nan.
Ya daɗaɗa saboda wato ƙanshin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Shi kan shi Ahsantum, ahsantum.
Wato ya ci albarkaci na manzo.
Shi kan kansa kabarin ya ci albarkacin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi. Yake cewa nafsi alfida'u, yake cewa wato rayuwa ta fansa gare ka ya kai manzon Allah, liqabrin anta sakinuhu. Wato me ake cewa?
Kabarin da kake kwance a cikin sa.
Ahsantum, ni ruhi na fansa ne ga kabarin da kai kake kwance a cikin sa ya kai manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Salawatullahi alayka ya rasulullah. Wannan su ne mutanen, kaga wannan me aka ce mishi? Balarabe na ina kuma aka ce?
Na ƙauye.
Na ƙauye, an gane ko? Wato da a ce ya zo birni ya yi karatu, wala Allah ya yi karatun a ƙauye, amma dai da an ce a Arabi wanda yake ma'arufi shine wanda bai karatu ba da ƙauye yake.
Kaga irin fahimta da ya manzo.
Amma gashi yanda ya san me, ya san darajoji na manzon Allah, me yake cewa? Nafsi alfida'u madha liqabrin anta sakinuhu.
Anta
Sai yake cewa a cikin wannan kabarin fihil madha afafu wa fihil judu wal karamu.
Karamu.
A wannan afafu wato yayi isti'malin masdar ne gaba ɗaya, kamar a ce mutum mai iffa ne, mai kamewa ne ko?
Iffa,
An gane ko? Sai yake cewa to wa fihi madha aljudu wal karam.
Wal karam.
Wanda yake cikin wannan kabarin sahibin menene?
Waɗannan sifofin.
Ahsantum, mutum ne mai mutum ne mai kyauta, mutum ne mai karamci, mutum ne mai kamiya, mutum ne mai wato mai bisura, amma bari mu ce mutum ne mai biyayya, mai sallama wa Allah subhanahu wa ta'ala 100 saman 100, saboda sifofin da ya kawo da ifaf da jud da karam duk na manzon Allah ne sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
kyauta. Da jud, da karam,
Wannan kamar a taƙaice ne, wa illa sifofin manzon Allah sun fi sun fi waɗannan.
Ga su nan. Iyaka sosai kuwa.
Ahsantum. Muna da littattafai na shi'iri ko a makarantar sunna irin su Alburda, irin su misali Ishiriniya, an gane ko?
Sosai kuwa. Ishiriniya, Sosai kuwa.
Irin su Badamasi, har mutanen mu sukan ce mishi badandama na kabar na ba dan ka iya ba, saboda me ake cewa lugan da yake ɗauke da ita.
Sosai kuwa. Sosai kuwa.
To kaga sun kawo sufofi masu yawa, musamman kuma in ka dawo kuma a makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam, yanda suke siffanta manzan Allah a wurin ziyarori na manzan Allah din, kaji an gaya mashi wato sufa, sai ka ji baka taba jin ta ba a wurin wani wanda yake ba makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam ba.
Ko kaɗan.
Wannan yake nuna cewa manzan Allah maqamat din shi wato sun wuce yanda ake tunani. Sai dai mu a nan a zaman mu mu faɗi abin da kawai ya sawwaka gwargwadon lokaci kuma gwargwadon yanayi, an gane ko? Wa illa manzan Allah ba zai yi ba a ce an faɗi komai nasa kakaf mu iya faɗinsa, ba zai yi ba.
Gaskiya.
Kai Imam Ali ma an kasa, wanda muke munasaban shi a wannan lokaci na shahadansa, an kasa faɗin me ake cewa falalolinsa, balantana kuma wanda yake yaya gare shi, balantana manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam.
Wannan lokaci, Balantana manzon
Daga nan sai shi Balaraba yake cewa thumma qala qad qulta, yake cewa manzon Allah kai ka ce ya rasulullah, fa sami'na qawlak, mun ji magananka, wa wa'aina anillahi fa wa'aina an wa wa'aita anillahi fa wa'aina anka, wa kana fima anzala Allahu alayka, ayan da makaranta a wato tafsirin da ya gabata, walau annahum iz zalamu anfusahum.
Sallallahu
Daga nan sai yake cewa mi? Sai yake cewa wa qad zalamtu nafsi, kamar yadda makaranta a baya, waji'tu astaghfirullah ma da a nan sai ya kara waji'tu astaghfirullah dhanbi, a nan na zo maka ina neman ina neman gafaran Ubangiji ne, amma ta hanyar wa?
Ina neman gafara daga Allah.
Ta hanyanka ya kai manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Yake cewa fastaghfir li min rabbi, ka nema mana gafara a wurin Ubangijinka, saboda me?
Ka nema min daga Ubangiji.
Saboda laifuffuka na. Sai yake cewa fanudiya min alqabr annahu qad ghufira lak, sai aka kira daga cikin kabari cewa menene? An gafar
Wato kawai sai ya ji kira kawai.
Ahsantum. Wannan ba shi kaɗai shi mai tafsirin ba shi kaɗai ya kawo bai ce har da masu Kanzul Ummal shi ma ya kawo wannan kissa din, inji shi mai littafin na Baharul Muhit.
Ya kawo Ahsant. To insha Allah malam, muna godiya sosai da fatan Allah ta'ala ya saka da alkhairi. To masu kallo, da fatan dai ana biye da mu a cikin wannan shiri mai albarka, kuma ana karuwa da wannan ilimomi da malam yake bamu. A nan ne muka kawo kan gaba da za mu je hutu na ɗan gajeren lokaci. Insha Allah idan muka dawo kuma za mu koma ga malam domin ya ɗora mana daga inda ya tsaya, sai a kasance tare da mu.
Duka ba rahama gare mu kamar zuwan manzo.
Duka ba rahama gare mu kamar zuwan manzo.
Da sunan Rabbana Allah mai iko da ɗaukaka.
Manzo.
Mahalicin dukkanin makhalukat har da mala'ika.